Saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa wata kotu a Hong Kong ta yanke wa masu fafutukar demokuraɗiyya hukuncin ɗaurin shekara 10. Wata mota ta faɗa kan gwamman mutane a China. Gwamnatin Najeriya ta lallashi Chadi domin ganin ta dakatar da batun ficewa daga rundunar haɗin gwiwa ta samar da tsaro a tafkin Chadi.
Abun bai kai har cewa zai janye ba, za a gyara kuma za a koma a yi aiki tare. Wannan masifan ba wani abu ne na fushi ba ne, za mu ƙara gyarawa, za mu yi aiki tare, za mu yi yaƙi tare.
To yayin da gwamnatin Najeriya ke ƙoƙarin ganin ta shawo kan matsalar tsaro a ƙasar, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna gonakin manoma da dama wuta a jihar Zamfara.
Ai mutum ma har bai sani sai ya ce gona ce asko ta bushe ta kayayi. Sai mutum ya ce asko bala'in da asko sai kalmar shara kawai. Sun yi garkuwa da mutane jiya da nan wajen maruɗin, sun ɗauki mutum bakwai.
To za kuma mu kawo muku rahoto kan zargin tsare wasu 'yan Nijar kusan 300 a Libya. Amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto muku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Wata kotu a Hong Kong ta yanke wa masu fafutukar dimokuraɗiyya 47 hukuncin ɗauri a wata shari'a mafi girma da ta shafi tsaron ƙasa a yankin tun bayan da Beijing ta murƙushe 'yan adawa. An same su da laifin yin zagon ƙasa bayan da suka yi yunƙurin shirya zaɓe. An yanke waɗanda suka jagoranci yunƙurin hukuncin shekara 10 gidan yari. Amurka dai ta yi kakkausar suka kan wannan hukunci. Wata mota ta faɗa kan wasu mutane da ke gaban wata makarantar firamare a tsakiyar China, inda mutane da dama suka jikkata. Ya zuwa yanzu dai ba a sani ba ko mai motar ya faɗa kan mutanen ne da gangan ko kuma hatsari ne. Ba a kuma samu cikakken bayanin yawan mutanen da suka mutu ba. Sai dai an yi nasarar kama direban motar. Wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna mutane sheme a ƙasa yayin da a gefe guda ake ta dukan wani mutum. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Hamas ta ce jami'an tsaronta sun kashe sama da 'yan daba 20 waɗanda suke da hannu wajen satar kayan agaji a Gaza. Tun da farko ma'aikatan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce an kai wa motocinsu sama da 100 hari a ranar Asabar. Ko da yake babu wata hanya da za a iya tabbatar da ikirarin ma'aikatar kai tsaye. Amma ma'aikatan asibiti a kudancin Gazar sun ba da rahoton cewa an kai masu gawarwaki bayan faruwar lamarin.
Hamas, they were the police force there, and they are fighting Israel.
Wakilin BBC ya ce Hamas ce ke tabbatar da tsaron yankin, gashi kuma tana yaƙi da Isra'ila, saboda haka babu wanda zai kula da tsaron yankin. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. BBC ta tabbatar da cewa hare-hare ta sama da Turkiyya ta kai a arewacin Siriya sun katse hanyoyin samar da wutar lantarki da ruwan sha ga sama da mutane miliyan 1. Hakan ya jefa yankin cikin matsalar jin kai wanda ya saba dokar ƙasa da ƙasa. BBC ta tattara cikakkun bayanai kan hare-hare ta sama sama da 100 wanda Turkiyya ta kai kan wuraren haƙo mai da iskar gas da kuma tashoshin samar da wutar lantarki a yankin Kurdawa, wanda ke fama da tashe-tashen hankula da fari da sauyin yanayi ke haifarwa tsawon shekaru. Turkiyya dai ta zargi hukumomin yankin da ba da mafaka ga 'yan tawayen PKK. Dubun dubatar mutane ne suka yi dandazo a kusa da ginin Majalisar Dokokin New Zealand a yau Talata domin yin zanga-zangar adawa da ƙudurin da zai sauya yarjejeniyar da ta samar da ƙasar. Masu suka sun ce sauye-sauyen za su danna wasu haƙƙoƙin mutanen Maori 'yan ƙasar na asali. Daga cikin masu zanga-zangar akwai Sarauniyar Maori da wasu 'yan majalisa da dama.
The concern among activists is that this was a document that was from
Wakiliyar BBC kenan take cewa abin da masu fafutuka ke nuna damuwa akai shine yarjejeniyar da ake son sauyawa an samar da ita ce tun 1840 a lokacin Turawan mulkin mallaka domin kare haƙƙin al'ummar Maori. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Wata kotu a Hong Kong ta yanke wa wasu masu fafutukar dimokuraɗiyya 47 hukuncin ɗauri a wata shari'a mafi girma a yankin tun bayan da Beijing ta murƙushe 'yan adawa. An same su ne da laifin yin zagon ƙasa bayan shirya zaɓe domin zaɓen 'yan takara. Wani lauya da wasu mutum huɗu da suka jagoranci yunƙurin sun fuskanci hukuncin ɗauri har na tsawon shekaru 10. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Hukuncin ƙarƙashin dokar tsaron ƙasa da China ta ƙaƙaba a Hong Kong.
Masu sa ido na ganin ya gurgunta gwagwarmayar tabbatar da dimokuraɗiyya da kuma ƙara wa China ƙarfin ci gaba da iko da yankin. Amurka dai ta bayyana shari'ar da bita da ƙullin siyasa. Gwamnatin Beijing da Hong Kong dai sun ce dokar ta zama wajibi domin tabbatar da zaman lafiya, tare da cewa hukuncin ya zama wani gargaɗi ga duk mai ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga tsaron China. Shari'ar dai ta ja hankalin al'umma a Hong Kong, inda mutane da dama suka yi jerin gwano a harabar kotun tun kafin zartar da hukuncin domin samun shiga kotun. Wani tsohon kansila, Dennis Chung, na cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin halartar shari'ar.
因為其實本身都有起碼十幾
Ya ce, "Na zo ne domin goyon baya ga abokanaina da dama waɗanda ke cikin mutum 47 da aka yanke wa hukunci. Mun zo ne mu ba su ƙwarin gwiwa."
有個特別意義就係我覺得。
An dai kama mutanen ne a lokacin da suke ƙoƙarin shirya zaɓe domin zaɓen 'yan takara, matakin da hukumomi suka bayyana da zagon ƙasa. Cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin har da fitaccen mai gwagwarmaya Joshua Wong da aka yanke wa hukuncin ɗauri na shekara 5.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun cinna wa gonakin manoma da dama wuta, sun kuma yi garkuwa da mutane da dama a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Mazauna yankunan da ke iyaka da jihar Kebbi sun ce 'yan bindigar sun sa su tafka gagarumar asara amfanin gona da suka noma da ya haɗa da masara da auduga da wake da sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Maharan sun tattara gungu-gungu tare da cinna gonakin masara da wake wuta, inda suka kona gonaki da dama, kana kuma sun yi garkuwa da mutane masu ɗimbin yawa. Wasu daga cikin manoman da suka tafka hasara sun shaida mini irin yadda suka ji, tare da bayyana cewa suna ganin sun zama bayi, la'akari da matsayin da suka tsinci kansu. Ga ma abin da ɗaya daga cikin su ke cewa.
Eh, sun samu gonaki wuta tun da an kashe wuta jiya kusan 12 na dare ana kashe wuta. Gonakin manoma su masu asara, shi ne aka zo aka taru dai aka kashe wutar. Akwai irin masara, akwai dawa, akwai wake, akwai kaɗa, duk dai irin su da gyaɗa duk akwai su.
To kamar wannan ya shafi rayuwarku?
To rayuwar mu kan duk aka ƙone su ran kan ai muna cikin kunci da wahala, ya hakurin muna waɗannan abubuwa irin in ba kai farmaki ba a je a kashe, akwai matsala ran kai.
Wasu rahotannin kuma na cewar garuruwan Wanke da Zargada da Ɗan Godabe na daga cikin waɗanda maharan suka addaba. Wani da ya nemi a saka sunansa saboda dalilan tsaro ya ce matakan da 'yan bindigar suka ɗauka na ƙona gonaki da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ya sa suna ganin kansu tamkar ba 'yan ƙasa ba, kuma babu abin da za su yi face zura ido ga kangin bautar da maharan suka saka su.
Karkaru gonaki wallahi wajajen kwara mangonga. To kaga kamar akwai dawa, akwai waken suya, akwai waken Hausa, kuma duk gonaki ne masu rai wallahi, amma dai wutar tana ci wallahi, mutanen gari sun kai an gaya na kusa da wuri an kace an kawara kashe ta dai har swahi.
Wato da wani lokaci ne su waɗannan maharan suka cika zuwa suna saka wuta?
To kamar daidai yana ganin gab da la'asar ne, dan ba ta ruru ba an ha gani saboda hasken rana, sai da daddare irin da magaraba an haga haƙin na tashi, ko da aka saman duci wuta ta yi nisa.
Kuma mutane ba su cire amfanin gonansu ba wanda aka kona kenan.
Ai mutum ma har bai sani sai ya ce gona ce asko ta bushe ta kayayi. Sai mutum ya ce asko bala'in da asko sai kalmar shara kawai. Sun yi garkuwa da mutane jiya da nan wajen Maruɗin, sun ɗauki mutum bakwai. Bayan sun sa wutan nan da daddare ana ganin wutan nan, wasu na kusa ga wuta ana kashin ta kawai ƙarar ƙarfe 10 sai muka ji harbin bindiga. Ko da muka ji harbin bindiga zuwa ƙarfe 12:40 har sun ɗauki mutum bakwai sun wuce da shi daji. Mace da ya ce namiji biyu.
To kamar rasa rai fa ko rauni an samu da mai kamar haka nan?
Ba rasa rai gaskiya, ba rasa rai, ba rauni.
Gashi an ce suna ƙona kamar abincin mutane, kamar haka dawo muku da sauran manoma.
Wallahi yana kawo mana, zai ƙara kawo mana kamar yunwa da muka, saboda kaga can muka kuri an yi noman in ta da karkara mai kyau kuma suna sa wuta. Saboda in sun ka sa wuta za kamar sun ɗauki hankalin mutane kuma da daddare su muna ga bala'i.
BBC ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara game da wannan batu, amma kuma ba mu yi dacen samun mai magana da yawunta ta waya ba. Kwanan nan dai 'yan bindigar sun fito da wani sabon salon cinna amfanin gonar manoma wuta a yankunan arewa maso yamma da ya haɗa da dawa da masara da shinkafa da waken soya da sauransu. Ko kwanan nan ma wasu mahara masu ɗauke da muggan makamai sun irin haka a birnin gwarin jihar Kaduna, inda suka kona amfanin gona da bai kai ga girbewa ba da kuɗinsa ya kai na miliyon naira. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a ƙoƙarin magance matsalar tsaron a Najeriya da makwabtanta, ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro ya yi ƙarin haske kan ziyarar da wata babbar tawagar tsaro ta kai zuwa ƙasar Chadi, inda suka tattauna da shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby.
Ziyarar na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da hukumomi a Chadi suka yi barazanar ficewa daga rundunar haɗin gwiwa ta samar da tsaro a tafkin Chadi sakamakon kashe waɗansu dakarun Chadi da 'yan Boko Haram suka yi. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce sun samu fahimtar juna da shugaban na Chadi, amma ya soma ne da bayani kan makasudin ziyarar.
Mun je mun kai sako ne daga shugaban mu, shugaba Bola Ahmad Tinubu. Ya ba mu takarda, ya ce da ni da Chief of Defense Staff da kuma CDI namu da dai sauran wasu mu kai gaisuwansa zuwa wajen President na Chadi, kuma mu jajanta masa irin rashin da aka yi a ƙasan Chadi. Sojoji da yawa sun rasa.
Harin da 'yan Boko Haram suka kai ɗin nan.
An kashe sojojinsu ba kaɗan ba. Akan cewa muna tare da su, muna duk abin da ya faru da Chadi ya faru yana shafan Najeriya. Abin da tun ɗaya muke, kuma wannan faɗan da yaƙin da muke muna tare, fitinan ɗin duka muna ciki muna tare.
Amma ya yi barazanar cewar zai ma fita daga wato rundunar haɗaka ta MNJTF ɗin nan saboda wannan hari da aka kai musu. Kamar me ya ce muku akan haka?
Mun yi magana masu ma'ana ƙwarai, mun zanna awa 2 3, kuma abubuwan da muka karɓa mun dawo za mu zanna da shi mai gidanmu shugaba President Bola Ahmed Tinubu, za a duba, amma abun bai kai har lokacin da a cewa zai janye ba. Da yardan Allah ana gyara, za a gyara kuma za a koma a yi aiki tare. Wannan masifan ba wani abu ne na fushi ba ne. Fushi ba zai yi ba, kuma da yardan Allah mu ma ba za mu yi ba. Za mu ƙara gyarawa, za mu yi aiki tare, za mu yi yaƙi tare.
Wasu na cewa kamar 'yan Boko Haram in suka zo Najeriya suka ji wuta sai su shige Chadi, in suka ji wuta a can sai su dawo Najeriya.
Haka ne, don an yi aiki ƙwarai a Najeriya a yi wannan watannin da suka wuce, an yi yaƙi da su sosai kuma sun gudu da yawa. Da yawa sun gudu sun shiga Nijar, da yawa sun fita sun kai sun je Chadi da saura. Kuma can ɗin kuma to yanzu da yadda na gani akan kuma an juya akan su. Mu ma Najeriya muna shiri, ba za mu yadda ba, abun ya isa haka, ba zai yi ba, da yardan Allah ba za mu bari ba.
Batun tsaro ɗin nan a Najeriya sai a ga kamar ana samun ci gaba wani lokaci, sai kuma ana samun tufka da warwara haka. Yaya abin yake?
Ana aiki alhamdulillahi. Wannan gwamnati wajen kusan shekara ɗaya ne da watanni 7 zuwa 8. Abubuwan da muka samu wani lokaci wasu wurare an kai shekara 15 ana cikin wannan fitina. Na Boko Haram ɗin da ISWAP da Ansaru da ƴan bandits da terror da waye-waye, abubuwa da yawa. To an yi aiki shekara ɗaya da watanni yanzu, kuma alhamdulillahi akwai alama akan cewa ana samun sauƙi. Baran ce maka abun ya ƙare ba, ana cikin aiki. Najeriya su ba mu time, da yardan Allah za mu canja wannan abu.
Mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro kenan Malam Nuhu Ribadu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura 17 a garin Banyi na jihar Katsinan Najeriya, haka lokacin yake a yankin Tilaberi na jamhuriyar Nijar. Rabi'atu Kabirin kace ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. To yanzu kuma bari mu je Ghana, inda hukumar kula da cutar kanjamau ta ƙasar ta bayyana cewa kusan mutane 34,000 ne suka kamu da cutar cikin watanni 9 da suka gabata. Shugaban hukumar yaƙi da ciwon na sida ne ya sanar da haka a Accra. Ga wakilin mu Fahad Adam da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
A cewar shugaban cibiyar kula da cutar ƙanjamau ta Ghana, Mr. Ernest Amoabeng Oteng, wannan adadi ya shafi wasu mutanen da watakila sun shafe shekaru 5 zuwa 10 suna ɗauke da ƙwayar cutar ta ƙanjamau, amma wannan shine karon farko da aka gano suna ɗauke da ita. Ya ci gaba da ƙarin bayanin cewa idan aka kalli bayanan na shekara ta 2023, alƙaluma sun nuna cewa sabbin mutanen da suka kamu da ƙwayar cutar ta ƙanjamau a karon Farko su kusan 17,740, amma idan aka haɗa da adadin waɗanda suka daɗe suna ɗauke da ƙwayar cutar ta ƙanjamau, amma sai a yanzu ne aka gwada kuma aka gano suna ɗauke da ainihin cutar, to shine jimillar adadin nasu ya tashi mutane 34,000. Sai dai wasu masana na danganta yawaitar kamuwa da cutar ta ƙanjamau da rashin amfani da kwaroron roba da kuma rashin amfani da magungunan hana haihuwa da sauran hanyoyin ƙayyade iyali, yayin da wasu kuma ke kiran gwamnati da ta ƙara yin hoɓɓasa domin shawo kan wannan lamari. A baya dai an sha bullowa tare da gabatar da dabaru da dama domin hana yaɗuwar cutar ta ƙanjamau a ƙasashen yankin kudu da hamadar Sahara, wanda ke da alhakin sama da kashi 70% da masu kamuwa da cutar ta ƙanjamau a faɗin duniya. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka je Nijar, akalla 'yan ƙasar kusan 300 ne ake zargin hukumomin Libya sun kama tare da tsare su. A cikin wani bidiyo da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta, an ga ɗaruruwan mutanen cunkushe a cikin wani ɗaki suna kira ga hukumomin ƙasar ta Nijar da su kai musu ɗauki. Hukumar koli ta 'yan Nijar mazamna Libya ta tabbatar da wannan labarin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Dan Allah ku duba ku gani a halin da muke cikin wa taimaka safara muka taimaka. Ka duba jama'a da suke wurin nan, dan Allah, da akwai mai wata 5, akwai mai wata 6, daga kwalkwata sai cuta muke da kwai.
Ɗaya daga cikin 'yan Nijar kin da ke tsare a wani ɗaki a garin Gatron na ƙasar Libya kenan. Yana kira ga hukumomin koli na ƙasar Nijar da su dube su da idon rahama, a taimaka a maido su gida. Yau da wani lokaci ne dai wata bidiyo da ke nuna 'yan ƙasar ta Nijar su kimanin 300 na rufe a wani ɗaki da ba na gidan yari ba ke fuskantar tsanani, waɗanda ke kokawa da halin tashin hankalin da suke ciki, inda suke rufe tsawon watanni. Shugaban hukumar koli ta 'yan Nijar mazamna Libya, Alhaji Sani, ya tabbatar da wannan labari, yana mai kokawa da wannan matsala, wanda ya ƙara da cewa ba nan kaɗai ne 'yan Nijar kin ke rufe ba.
Hakikan haka yake, bidiyo ne na gaskiya. Kuma wannan bidiyo na 'yan Nijar ne waɗanda aka kama, waɗansu bisa ga aikinsu, waɗansu kuma sun shigo daga Nijar kafin su kai Sabaha a kama su, suna cikin zonkin Sabaha, wani gari da ake ce ma Gatron, can aka tattara su aka aje su. Kuna da matsala wajen hukumar mu, tunda baya yiwuwa yau a ce a tara 'yan Nijar su yi wata nawa a kasa musu lisefa sai a tura su, ko don tausayin da za a yi musu. Wannan kukan mun kai shi, mun yi, mun yi, mun yi har sai da muka gaji. Mun gaya musu mutanen ambasada, mun har tura Nijar ma mun tura dan a taimaka wa ga mutanen a samu hanyar da za a ɗaukan su. Har yanzu hakan bata samu ba. Waɗannan ba ma su kaɗai ba ne, akwai Tripoli, su ma akwai waɗanda tun kafin azumi suke na riƙe.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da na fararen hula da dama ne suka dukufa wajen neman gaskiyar wannan labari. Ta haka ne ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, ta bakin shugaban reshen Damagaram, Yahaya Badamasi, ya koka da wannan matsala tare da kira ga gwamnatin mulkin soja da ta yi abin da ya dace don ceto rayukan mutanen da suka ce tuni wasu suka rasa rayukansu a wuraren da suke tsatsare.
Bayan wannan bidiyon ta huto washe gari, muka samu wani labarin kuma cewa lalle wannan mutanen ba gida ba ne alal hakika za a kawo su. An je ne an jibge su a wani guri wanda ba za a iya misalta shi ba, duba da shi ba kaso ba ne, kamar gurin ajiye kayayyaki ne. A baya bayan nan mun ga bidiyon da ta hoto wanda bawan Allah wanda ba ma san ba takamamme ɗan ina ne, saboda kar mu manta cewa lokacin da ake kama su ana ƙwace duk komi nasu, hatta da takardar haihuwa da carte d'identité da wani fasfor ga wanda suke da duka ƙwace ake. To kenan an tara su ne a yau, an dai ba an yi katari ba da wani ɗan uwanka, kawai kowa bai san ba takamamme wane ɗan ina ne a takardance, sai dai a zahiri haka. To yanzu shi wannan ana nan dai ana ta nema a tantance ma ɗan ina ne a samu ya zama to an mishi jana'izar da ya kamata. Don haka a matsayin mu na ƙungiyoyin farar hula, babu abin da za mu yi illa mu kira magabatanmu wanda alhakin kare 'yan Nijar ya rataya a kansu a duk inda suke ciki.
Wannan dai ba shine karan farko ba da 'yan ƙasashen waje, musamman na kudu da hamada Sahara, ke fuskantar irin waɗannan matsaloli a ƙasar ta Libya. Matsalar da ke sa gwamnatocin ƙasashe da dama ɗaukar matakan kwaso mutanensu zuwa gida.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To a Najeriya ma batun zargin cin zarafin ne, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta nemi a biya diyya ga matashiyar nan da ƙungiyar ta yi zargin an ci zarafinta ta hanyar yi mata duka da kuma kama ta bayan wallafa wani bidiyo tana sukar mahukunta kan sha'anin tsaro a jihar Sokoto.
A jiya ne dai aka gurfanar da Hamdiya Sidi Sharif a gaban kotu. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani kan yadda ta kasance a gaban kotu.
Jiya dai abin da ya faru shine ta bayyana a gaban wannan kotu, kuma alkali ya kira ta, an tambayi halin da take ciki, sannan kuma aka ce to an ba ta sati 2 a je a dawo, sannan sai a zo a yanke magana. Kuma ina ga abin da ya sa aka yi haka saboda halin da ta shiga na rashin lafiya bayan wasu 'yan daba sun sace ta, sannan suka lakaɗa mata duka, suka mata rauni, suka jefar da ita. Don haka yanzu alkali ya ba da za a dawo ranar 4 ga watan Disamba, wato watan gobe kenan, a zo a ci gaba da magana.
Amma kun fitar da wata sanarwa kuna zargin gwamnatin jihar Sokoto a hannu da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, kamar menene hujjar ku?
To, a hujjar mu ta farko ita ce wannan yarinya a bidiyon da ta yi na ainihi da ya janyo mata wannan gallazawa da take fuskanta, ta faɗi irin gazawar gwamnati da gazawar gwamnatin jihar Sokoto da gazawar gwamnatin tarayya, yadda aka bar mutane a cikin takaici da galabaita sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Ta nuna cewar mutane dole su tashi su kula da kansu, su kare kansu, su kula da 'ya'yansu. Ta yi faɗakarwa. To muna ganin cewa ana so a fake da guzuma ne a harbi karsana, don haka aka yi amfani da wasu mutane da kuma 'yan sanda aka yi amfani da su aka je aka shigar da wannan ƙara. Amma haƙiƙani wannan abun ba yadda za ka yi ka nesanta shi da gwamnatin jihar Sokoto, kuma wannan ba shi ne na farko da suka yi ba. Akwai wani matashi Shafi'u Tureta da shi ma kawai abu ne ya saka a social media aka kama shi, aka kai shi kotu kamar wani wanda ya yi wani laifi, sannan aka gallaza masa.
Na tuntuɓi ita gwamnatin jihar Sokoto game da wannan zargi naku, kuma wani kusa a gwamnatin ya shaida mun cewa su ba za su ce komai ba domin al'amari ne tsakaninta da 'yan sanda ba wai da su ba.
Zance ne kawai, domin su 'yan sanda kawai amfani ake da su. Na tabbatar maka da cewar ba yadda za a yi gwamnatin jihar Sokoto ta nisanta kanta da wannan, kuma ko ta nisanta babu gaskiya a ciki. Ainihin waɗanda suka fara tado da maganar a ɗau mataki akan wannan yarinyar suna da alaƙa da gwamnatin jiha. Ba yadda za a yi yarinya 'yar jihar su yi mata irin wannan wulakancin kuma su zauna lafiya. Inda gwamnatin ba ta da hannu a ciki, da ya kamata ta ja kunnen 'yan sanda ta ce sun taka doka ta 'yancin ɗan adam wadda dokokin Najeriya da dokokin ƙasa da ƙasa suka kula da ita.
Yanzu ku a nan Amnesty International me kuke so a yi game da wannan batu na Hamdiya?
Na farko gwamnati ta yi bincike a gano su waye suka riƙa kiranta a waya suna mata barazana, suna zagin iyayenta, suna cewa kaza zai same ta, suka yi riƙa yi mata saboda ta yi wannan bidiyo. Sannan na biyu a gano su waye suka sace ta, suka yi mata duka na kawo wuƙa, suka jefar da ita bayan sun mata rauni. Sannan a bata diyyar duka wulakancin da aka mata da cin mutunci da cin zarafi da raunukan da aka ji mata. Sannan na uku, mu muna so mu yi kashedi ga duk wata gwamnati, ba wai ta jihar Sokoto ba, har gwamnatin tarayyar Najeriya, muna gaya musu akan cewa ba su isa su hana mutane bayyana ra'ayinsu akan yadda ake mulkar su ba, domin ba zaman bauta muke yi ba.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. Zauren malaman Najeriya ya yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta sake nazari kan sabuwar dokar haraji da ta gabatar wa majalisun dokokin ƙasar da aka yi wa karatu na ɗaya. Zauren ya ce matuƙar aka amince da wannan ƙudurin doka, za ta ƙara jefa mutane cikin talauci da koma bayan ilimi. Farfesa Ahmed Bello Dogarawa malami ne a tsangayar nazarin akanta da ke Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Ya ce dokar za ta sake mayar da hannun agogo baya na ci gaban demokuraɗiyya da aka samu na shekaru da dama. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Farko, harajin da ake kira shi development levy, wato irin harajin da ake karɓa domin a bunƙasa al'amuran harkokin ilimi ne ko harkokin misali lafiya ne ko harkokin kimiyya da fasaha da makamantansu. A wannan muna da cibiyoyi ko ma'aikatu ko agencies guda uku waɗanda suke amfana da wannan harajin. Akwai TETFund, akwai kuma NITDA, sannan akwai NASENI. Waɗannan guda ukun su ne ake karɓan haraji ake ba su su yi amfani da shi don taimakon al'umma da bunƙasa harkar ilimi da samar da wuraren karatu da ɗaukan nauyin masu karatun da bunƙasa harkar bincike a jami'o'i da polytechnic da colleges of education na Gwamnatin tarayya da na jihohi. To yanzu a wannan dokar yadda aka zo, an ce za a mai da harajin ya koma guda ɗaya. Alhali da TETFund na da nata daban, NASENI na da nasu, NITDA ma na da nata. Amma inda matsalar take wajen rabon, yanzu an yi tsarin da daga shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026, in an karɓi wannan harajin, hukumar TETFund za a ba ta kashi 50 a shekara biyun nan, kowace shekara kashi 50-50. In an shiga shekara ta 27, to za a dakatar da ba NITDA da NASENI ko kobo, ba su da wata hanya da za su samu kuɗin za su gudanar da ayyukansu. To amma daga shekara ta 2030, to su ma TETFund za a daina ba su ko kobo. Zai zama kuɗin gaba ɗaya kashi 100 idan an karɓa, za a yi amfani da shi ne wajen ba ɗalibai a rancen kuɗi.
Wasu na wannan dokar ganin kamar mataki na farko na zargin da ake ana son kamar a maida ƙasar ɓangaranci. Ku me ra'ayinku game da haka?
Abin da muke kallo shine mutane ba su fahimci yadda dokar take ba ne, domin da sun fahimta za su gane cewa ba matsala ce ta ɓangaranci ko kabilanci ko kuma addinanci ba. Wannan derivation da za a ce jihar da suka samar da a wannan haraji na VAT su suke da kashi 60. Sannan akwai ƙari fa da aka yi na wannan harajin. Da ana biyan kashi 5% a matsayin harajin VAT. To a wannan kudirin an sake ɗaga shi a shekara ta 2025 zai koma kashi wato 10. Sannan a shekara ta 2026 zuwa shekara ta 2029 zai koma kashi 12.5. Sannan a shekara ta 2030 zai koma kashi 15. A yayin da ƙasashe da yawa suke ƙoƙarin rage yawan harajin da za su karɓa na VAT, a Najeriya ƙarawa ake, duk da tsuwa da kukan da mutane ke na talauci da wahala da rashin abinci da sauransu.
Farfesa Ahmed Bello Dogarawa, malami a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria kenan. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Ɗan wasan Najeriya Ademola Lookman yana gaba a jerin 'yan takara biyar a kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka na bana. Lookman ya ci ƙwallo uku a wasan ƙarshe a Europa League da ta kai Atalanta ta lashe kofin. Sannan ya taka rawar gani da Super Eagles ta samu gurbin shiga gasar kofin Afirka da za a baɗi. Ana sa ran bayyana gwarzon ɗan ƙwallon Afirka na bana ranar 16 ga watan Disamba a birnin Marrakesh a Morocco. Saura ƙasashe uku suka rage su cika 24 daga waɗanda suka samu gurbin shiga gasar cin kofin Afirka da za a baɗi a Morocco. A cikin rukuni na uku za a kara a yau Talata tsakanin Masar da Botswana da na Mauritania da Cape Verde. Tuni Masar ta ja ragamar rukuni da maki 13, sai Botswana mai bakwai, yayin da Cape Verde da Mauritania kowace ke da huɗu. A rukuni na takwas kuwa za a kece raini idan an jima tsakanin Jamhuriyar Congo da Habasha da na Tanzania da Guinea. Jamhuriyar Congo ta samu gurbin zuwa Morocco da maki 12, Guinea maki 9 ne da ita. Tanzania mai bakwai da Habasha mai ɗaya kwalwar da sai dai ta tara nan gaba. A jiya tawagar ƙwallon ƙafa ta Nijar ta ga samu ta ga rashi bayan da ta je ta doke Ghana 2-1. Nijar ɗin ta ƙare a mataki na uku da maki 7, yayin da Sudan wadda ta tashi ɓaci da Angola da makin ta 8. Kenan Angola da Sudan ne za su buga wasannin da za a buga a shekara mai zuwa daga rukuni na shida. Karan farko da Ghana ta kasa zuwa gasar cin kofin Afirka kenan tun bayan shekara 20, wato a Tunisia 2004. A rukuni na huɗu kuwa Rwanda ce ta ci Super Eagles 2-1 a filin wasa na Godswill Akpabio. Don farko Super Eagles ta samu gurbi da maki 11. Benin ce ta yi ta biyu da maki 8 bayan tashi ɓaci da Libya, kenan Benin ta kai bantanta. Za a fara wasannin gasar cin kofin nahiyar Afirka a Morocco daga 21 ga watan Disamba zuwa 18 ga watan Janairun 2026.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To yanzu kuma ga wasu daga cikin ra'ayoyinku kan wasu labaran da muka kama ku. Imam Yahaya Soja Adamawa ya ce 'yan bindiga da ke ƙona amfanin gonakin jama'a a jihar Zamfara, ku ji tsoron Allah, wannan ai mugunta ce. Aliyu Muhammad S. Fulani ya ce tabbas haɗin kai a tsakanin ƙasashen tafkin Chad zai taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin. Shi kuwa Bawa Abdullahi Maska cewa muna fatan ƙasar Chad da Najeriya da ma sauran ƙasashe makwabta za su haɗa hannu wajen yaƙar 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyi masu aikata ta'addanci. To masu mu, sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Ahmed Wakili ne ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.